Irin wannan shinkafan ba fa shinkafar gwamnati ba ne, a cewar wasu daga cikin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Bayan ɗan wasa Declan Rice ya zira ƙwallo a ragar Manchester United, ƙungiyar ta Arsenal ta doke Manchester United da ci 3-1 a karawan da suka yi a filin wasa na Emirates. Manchester United ta fara zira ƙwallo kafin ƙungiyar ta Arsenal ta warware ta hannun Martin Odegaard. Declan Rice ya ƙara ƙwallo ta biyu a daidai lokacin da ake buƙata, kafin Gabriel Jesus ya tabbatar da cewar Arsenal ta kwashi maki uku akan ƙungiyar ta Manchester United a mintunan ƙarshe na wannan karawa. Tabbas dalilin da yasa Arsenal ta kashe maƙudan kuɗaɗe ta cefano ɗan wasa Declan Rice kenan. Gashi kuma kwalliya ta hau biyan kuɗin sabulu dan ɗan wasan dama ya taka rawar gani a 'yan kwanakin da suka gabata, kafin kuma yanzu ya zo ya zira ƙwallonsa ta farko akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Bayan karkare wannan wasa, kaga irin annashuwa da jin daɗi da ke fuskar Declan Rice, saboda ya san mahimmancin irin wannan wasa kuma ya san mahimmancin ƙwallo da ya zira na ganin ƙungiyarsa ta kwashi maki uku ko shakka babu. Magoya bayan Manchester United.